أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Lahadi 3 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, mun haɗu a halaka na uku cikin karatun Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, shahararren littafin nan na Qadir Iyad, wanda yake bayyana mana manƙiba da girma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba mu manta ba, a karatun jiya mun karanta Alfaslul Ashir, wanda a cikin Alfaslul Ashir muka ga wasu abubuwa da suka shafi ɗabi'u na cika da kamala wanda Allah ya keɓanci Sayyidina Rasulullahi da shi. Allah ya keɓanci annabawa ma da ɗabi'u na kamala da cika, amma babu kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar dai yadda Shehu Ibrahim yake faɗi, wa kulluhum hazal mafakira wal ula wa ma kal Imam al Hashimi khisala. Kowa a cikin annabawa yana da irin darajar da Allah ya bashi, kamar yadda muka karanta a jiya. Annabi Sulaiman, Annabi Yahya, Annabi Isa, amma babu kamar Sayyidina Rasulullahi wajen ɗabi'un nagarta. A yau za mu shiga cikin Alfaslul Hadi Ashara, fasali na 11. Abinda fasalin ke ɗauke da shi shine bayanu usuli hazihi al-akhlaqil hamidati wa tahaqquqi wasfin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam biha. Bayani na tushe na waɗannan ɗabi'u na nagarta, ɗabi'u abin godewa, da kuma tabbatuwan sifantuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da waɗannan ɗabi'u. Malam ya ce, amma aslu furu'iha wa unsuru yanabi'iha wa nuqtatu da'iratiha fal aqlu allazi minhu yanba'isu al-ilmu wal ma'rifa. Yace amma asalin furu'uha, ressanta, wato ɗabi'u tushe ne, tana da rassa, kamar yadda bishiya tushe ne yana da rassa. Tushen kowane ɗabi'a yakan koma ne zuwa ga manzon Allah. Dalilin haka shine faɗin Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa aka yi la'ala yana saman ɗabi'un ne, ba wai shi reshe ne na ɗabi'un ba, a'a, gaba ɗaya ɗabi'un annabi shine juzur na ɗabi'u ɗin. To shine Qadir Iyad yake ce, amma aslu furu'iha, amma asali na ressan ɗabi'u masu kyau, wa unsuru yanabi'iha, da ainihi na yanabi'uha, wato maɓuɓɓuganta, wa nuqtatu da'iratiha, da matattaran da'iranta, nuqta kamar markaz, yadda ta taru, ainihin yadda za a aka baje kolinta kenan. Fal aqlu allazi minhu yanba'isu al-ilmu wal ma'rifa, shine hankali wanda daga hankali ne yanba'isu al-ilmu wal ma'rifa, ilimi da ma'arifa suke tasowa. Kamar yadda kullum malamai suke faɗa mana, shi mutum markaz guda uku ne. Markaz na farko shine al'alamul jismani, wadda suka allaka akan hawasul kams, wato waɗannan gaɓoɓi guda biyar wanda da su ne ɗan adam yake motsawa, yake rayuwa. Shine hassatul basar, gaba na gani, hassatul sam'i, gaba na ji, hassatul mathi ko lamsi, gaba na shafa, hannu kenan, hassatul shammi, gaba na shinshina, da kuma hassatu zauki, gaba na ɗanɗano, harce kenan. Waɗannan abubuwa guda biyar da su ne ɗan adam yake idrakul haqa'iq, yake riskan abubuwa. Duk abin da ɗan adam bai riska da gani ba, bai gani ba, sannan bai ji da kunnensa ba, sannan bai ɗanɗana da harshensa ba, sannan bai ji ƙanshi wato da hancinsa ba, sannan hannunsa bai taɓa ba, to ɗan adam yakan lissafa kaman wannan abun babu shi ne. Yasa da yawa cikin alfalasifatu dahariyun ko tabi'iyun da suka yi iya tunaninsu cikin Allah, sai suka ga hankalinsu bai riski Allah ba, tunda waɗannan gaɓoɓi ba su riska musu samuwan Ubangiji ba, shikenan sai suka kafirce. Dama kuma Allah Ubangiji wahami baya riskansa, tunani baya riskansa, Takayifi a ce kaifa kana, duka baya riskan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ce a ƙwayan hankalinsa zai saka don ya riski Allah ta'ala, to zai zama kafiri dole. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Duk abin da zuciyanka ya karsana, to Allah sabanin haka ne. Shi yasa sayyidina Rasulullah yake cewa in za ku yi tunani akan Allah, to ku kalli ajaibu malakutillahi, ku kalli ajaibu khalqillahi, ma'ana ku kalli halittun Allah. Kada ku yi tunani akan samuwan Allah din, sai ku halaka. Wato kar ku yi tunani akan yaya Allah yake, sai ku halaka. Tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi fatahliku. Ku yi tunani cikin halittu, amma kar ku yi tunani cikin mahalicci, sai ku halaka. Wannan shine. To a wannan hankali, kamar yadda na ke faɗa mana a baya, shi mutum matattara ƙwaya uku ne. Akwai wannan jiki nasa wanda su suka allaka da hawas da na ambata, sai kuma wato hankalinsa, wanda wannan hankalin shi yake ba shi idraki, wannan hankalin shi ya mayyaza shi da dabba. Idan mutum bayi da hankali, to da shi da dabba duk ɗaya yake. Duk abin da yake tunkahon yana da shi, kamar yadda mai ta'alimul muta'allim ya kawo, wato shi ɗan adam ya mayyaza ne da dabbobi da ilimi. Annabi Adamu ma ya mayyaza, ya samu daraja ne cikin mala'iku da ilimi, wadda Allah ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wato ɗan adam ya mayyaza ne da ilimi da hankali. Mai ta'alimul muta'allim yana cewa idan mutum yana jin shi jarumi ne, to ai akwai dabbobin da Allah ya halicce su da jarumta, kamar zaki da damusa da makamantansu, jarumai ne. To ashe jarumta ba shine abin da ake auna mutum da shi ba. Idan mutum yana tutiya da yana da ƙarfi ne, akwai dabbobin da suna da ƙarfi, Allah ya halicce su da ƙarfi. Idan mutum yana tutiyan yana da kyauta ne, akwai dabbobin da haka Allah ya yi su masu kyauta, kamar shanu, haka ake tatsan madaransu kyauta ba tare da komai ba, ba tare da an biya su ba, da a tatsi madaransu kyauta kuma a sha. To ashe dan adam ya mayyaza ne da hankali. Shi yasa wannan hankali kullum Allah ke kiran wannan hankali, wannan hankali yayi tunani. Allah yana faɗi: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Akwai ayoyi ma mutanen da suke da hankali. Ma'ana ashe mutum ya fahimci ayoyin Ubangiji ma yakan fahimta ne ta hanyar hankali ke, tunda Allah Ubangiji yana kira a yi amfani da hankali din. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indillahi lawajadu min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ashe ba da suna tadabburi, suna tunani cikin alqur'ani ba? A wani ayan yana cewa la ayatin li ulil albab, akwai aya ga ma'abota ƙwayan hankali. To hankali shine wato almarkazu sani na ɗan adam, wanda ɗan adam ya rataye da shi, wanda shi makarninsa shine addimag, wanda makarninsa shine ƙwaƙwalwa. Sannan kuma da akwai alqalbu, zuciya, wanda wannan zuciya shine ainihin shugaba a jikin ɗan adam gaba ɗaya. Idan muka duba al-munqizu min ad-dalal na al-imam al-Ghazali, za mu ga yayi bayani akan alqalbu wa askaruhu, zuciya da rundunansa. Shi zuciya shine shugaba a jikin ɗan adam, duk sauran gaɓoɓi kuma kamar rundunan yaƙi ne, ta yanda jagoran yaƙi, ta yanda kwamandan yaƙi ya nuna mayaƙa su bi, to ta nan da su bi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadisin Nu'man ibn Bashir: inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. A jikin mutum akwai wani tsoka, in tsokan ya gyaru duk jiki ya gyaru, in tsokan ya ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Wannan tsokan shine zuciya. To wannan zuciya shine wato ainihin abin da sufaye suke karantarwa gaba ɗaya, matakinsa yana zuciya ne. Shi yasa ba kowa da kowa zai gane ba. Idan mutum ya ta'allaka ne da abin da ya shafi gaɓoɓi zalla, bai zurfafa cikin ilimi ba, ba zai fahimci ilimin sufaye ba.
Idan mutum ya ta'allaka ne da hankali kadai, sai dai ya fahimci wani ɓangare na ilimin sufaye, amma ba dai iso gurin da za a zo ba. Sai mutum ya yi amfani da gaɓoɓi, ya yi amfani da hankali, ya yi amfani, sai ya sauka a duniyan zuciya. To zuciya kuma shine markazul hubbi, matattaran soyayya. To a zuciya ne mutum dai yi soyayya da Ubangiji, ya samu ƙwayan bauta na Ubangiji. Nawa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Wannan dalili yasa a malaman tasawuf suka ce ilimi kashi biyu ne: akwai al'ilmu zahiru, akwai al'ilmu batin. Al'ilmu zahir shine ilimi da yake bayyane na zahiri, na ayyukan gaɓoɓi, ibadu, tsarki da sauransu. Akwai al'ilmul batin. Al'ilmul batin shine ilimin da ya rataya da abin da ya shafi zuciya, wanda wannan zuciya ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Shi yasa abin da sufaye suka fi mai da hankali akai shine mutum zuciyansa ta gyaru. Idan zuciyansa ta gyaru, to za ta yi naso a gaɓoɓinsa, gaɓoɓinsa ma sai su gyaru. Shi yasa wato suke cewa wato gyaruwan zuciyan mutum shine alama na samuwan shiriyan mutum. Tabbatuwan zuciyan mutum da istiqama na zuciyan mutum shine alama na istiqama na gaɓoɓin mutum da kuma yawan yin ibadun mutum. Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan ilmu zahir da ilmul batin a cikin littafinsa Al-Furqanu baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan. Ya kawo dogon bayani, ya ce ilimin zahiri shine ilimin da ke gaɓoɓi yake zahiri, ilimin baɗini kuma shine ilimin da ya shafi asirin zuciya da kuma tsarkake niyya da kyautata mu'amala da Allah ta'ala da kuma tace ma Allah Ubangiji sariranka, ma'ana ka tace ma Allah abin da ya ɓuya. Shi yasa sufaye suke cewa sufi shine man safat lillahi sara'iruhu, wanda asirin zuciyansa ya tsarkaka ma Allah, a zahiri kuma gaɓoɓinsa ya rawwada su akan biyayya ma Allah ta'ala. To wannan zuciya shine mahalli na dukkanin abin da ya shafi zikirayatu na rayuwar ɗan adam tun a alwatanul asali. Alwatanul asali shine alamul malakut. Mutum tun kafin ya zo duniya ya rayu a wani alami, wannan alamin a nan ne ya yi rayuwa na ruhi ne zalla, sai kuma Allah ya saukar da ruhi a cikin jiki ɗin. To duk rayuwar da mutum ya yi a alamin ruhi, Allah ya tattara dakwamin ɗin ya ajiye a cikin zuciya. To ta hanyar attazakkur, ta wannan hanyar ne mutum zuciyarsa da ta hazzaba, zuciyarsa da ta jijjiga, sai ta fito da abin da ke cikinta na hasaken da Allah ya ɓoye wanda nama da jini ya rufe su. Sai mutum ya fara mushahada, mutum ya fara samun kashafi, mutum yana ganin abubuwan da mutane adatan bi tabi'a ba su iya gani. Wannan kuma yakan faru kamar yadda ya faru da yawa. Da mu ga Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan abin da ya shafi misalin mas'alan kashafi a cikin littafinsa Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan, da kuma littafinsa Al-Fatawa Al-Kubra. Duka ya tsawaita bayani akan wa'innan ɓangarorin, wato al-mukashafa kenan. Ko ba Al-Furqan ba, a cikin Aqidatul Wasitiyya za mu samu yayi bayani akan ɓangare din na kashafi. Da mu samu kuma ɓangare na kashafi, wannan abu ne wanda yana da asali tun a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sahabban manzon Allah, Allah yana musu kashafi, kamar yadda ya faru da Sayyidina Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, as-sahabiyul jalil, wanda yana karatun Qur'ani Allah ya nuna masa mala'iku, ya ga mala'iku ido da ido. Kamar sahabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Husayn, wanda ke yin magana da mala'iku har yake yin musafaha da mala'iku. Wannan duka an ɗariƙe kashafi ta hanyar kashafi ne. Ko a gangaro a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, da mu ji Sayyidina Umar ibn al-Khattab an rawaici cewa yana cikin huɗuba aka ji yana ya sariyatal jabal al-jabala, ya sariyatal jabal al-jabala, ya sariya bayan dutse bayan dutse. Mutane suna ta ce me ke faruwa? Amirul Mu'minin na huɗuba kuma an ji ya yanke yana wani magana kamar surkulle. Sai da mayaka suka dawo suka ce mun ji maganan Amirul Mu'minina da hatufi yana ce mana mu juya mu koma bayan dutse, shine muka juya muka koma bayan dutse. Shi ko Sayyidina Umaru ya ce yana daga kan mimbarinsa aka masa kashafin abin da ke faruwa, kafirai ne sun zo ta bayan dutse da su yi kawanya wa musulmai su kashe su. To wannan shine abin da ake kiransa kashafi, wanda duk yana cikin bangarori ne na karamatul auliya'i. To shine abin da Qadi Iyad yake faɗi a nan, fal aqlu allazi minhu yanba'isu al-ilm wal ma'rifa.
Hankali wanda daga shine al'ilmu, ilimi, wal ma'arifa, da ma'arifa yake tasowa. A gurin malaman mantiq, idan suka ce al'aqlu, abinda suke nufi da al'aqlu shine al'ilmu, sabila da man la ilma lahu la aqla lahu, wanda bai da ilimi bai da hankali. Ilimi shine al-mi'yar wanda ke mayyaza tsakanin mutuntakan mutum, insaniyarsa kenan, da kuma dabbobi. Na'am. Shi kuma ma'arifa yakan faru ta hanyar hankali, amma kuma ma'arifa ainihin makarrinsa zuciya ne. Shi yasa sun ce tunanin da ya shafi hankali ana ce masa at-tafakkur ne, tunanin da ya shafi zuciya kuma ana ce masa at-tazakkur ne. Kamar yadda ganin da ya shafi ido ana ce masa an-nazaru, an-nazaru. Yawa, afala yanzuruna ila al-ibli khayfa khuliqat, ashe ba za su kalli raƙuma ba yanda Allah ya halicce su, yanda Allah ya halicci raƙumi da ayan jikin raƙumi. An-nazaru shine gani na ƙwayan ido. Amma idan Allah ya ce albasaru afala tubsirun, to Allah yana nufin mutum ya fito da idonsa na zuciya, wanda wannan ido baya makancewa, ya yi duba domin ya tabbatar da ayoyin Ubangiji da kuma tabbatuwan samuwan Ubangiji ta hanyar ayoyinsa. Fal'aqlu allazi yanba'isu minhu al-ilmu wal ma'rifa wa yatafarra'u min hadha suqubur ra'yi, wanda daga wannan hankalin wato ake samun suqubur ra'ayi, haske na ra'ayi. Mutum wato ta hanyar hankalinsa ya tunano wani abu ya ce ga ra'ayin kaza. Wa wujudul fitna, da kuma samun ƙwazo, mutum ya samu ƙwazo, duka yakan faru ne ta hanyar hankali wadda yake ɗauke da al'ilm wal ma'rifa. Wal isabatu, da dacewa. Ma'anan dacewa shine ka faɗa abu, abun ya zamanto ya dace, ko ka aikata abu, aikata abun ya zamanto ya dace, ka yi shi a daidai. Wa sidqi zanni, da gaskiyan zato. Ma'anan gaskiyan zato, abinda ake nufi da zato shine wani abun da zaka na kaddara shi abinda bai zamo yaqini ba. To kaga idan an ce sidqu zanni shine ka zaci abu kuma abun ya zamanto gaskiya ne yadda ka zata, yadda ka tunana shi gaskiya ne abin da ka zata din. Dukka yakan faro ne ta ina? Ta hanyar hankali, sabila da hankali shi ke auna abu, ya hukunta abu. Idan ya hukunta abu sai ya tura shi ma zuciya. Duk da cewa wasu malamai sun ce da hankali da zuciya, hankali makarrinsa zuciya ne, amma wasu kuma sun ce hankali makarrinsa wannan addimag din ne, kwakwalwan da yake cikin kai. Har suka ce yana da folders sama da 1000 da ɗaruruwa. Wato akwai folder folder, akwai shafi shafi cikin kwakwalwan ɗan adam empty, wanda babu komai a ciki, wanda sun fi 1000. Kuma kowane folder da a iya zuba masa ilimi kuma ilimi ya zauna a ciki. Har suke cewa wato masu shafi na ɓangaren wannan ilimi din suke cewa mutum in ya zamo gifted, wato ya zamo almauhub, mai baiwa na ƙwarai da gaske, zai zamo ya yi amfani da folda 15 a cikin hankalin nan nasa, wato a cikin addimag nasa, amma sauran faldodin duka babu komai a ciki. Amma idan mutum ya kai ga zai yi amfani da foldan da suka kai 25, to zai iya samun matsala na hauka ko kuma makamancin haka. Sabanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya bashi kwanya da hankali wadda babu wanda Allah ya bashi irin wannan. Haka kuma manya-manyan waliyai wadda Allah Ubangiji ya ce idan sun bi shi sun ji tsoronsa zai ba su ilimi, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, zaka samu suna da ilimin da ya shige tunaninka. Ilimin sai ka yi tunanin yaya aka yi suka samu wannan ilimin. An samu irin waɗannan al'abaqiratul jahabiza din, kamar misali a ce irin su al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi bai kai shekara 30 ba ma gaba ɗaya, bai kai shekara 30 ba al-Imam an-Nawawi. Kamar a ce misalin irin su al-Imam al-Bukhari, shekarun su bai kai 40 ba. Kamar misalin a ce Ibn Rushd, shekaran su bai fi 20 da wani abu ba. Kamar Sibawaihi, Sibawaihi bai fi shekara 30 ba gaba ɗaya ma. Sibawaihi wanda shine ake abbara shi a matsayin ar-ra'idul a'zam, ar-ra'idul akbar na ɓangaren malaman nahawu, duk da cewa wasu suna kaddama Khalil ibn Ahmad al-Farahidi akan shi, amma dai shi Sibawaihi an fi rajaha akan a ɓangaren Sibawaihi a ɓangaren ilimin lugha, dan ana kaddara shi shine farkon wanda ya fara rubutu akan ilimin lugha, duk da cewa an gabatar da Asma'i akan sa a wani ɓangaren, kuma an gabatar da cewa shine shugaba jagora a ɓangaren nahwu. To zaka ga shekarun su kaɗan ne, amma sun tara ilmomi, ilmomin da ya shige ka lissafa shi a tunaninka. Ko kamar misalin irin su Ibn Sina, Ibn Sina al-Andalusi, Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da aka yi su a ƙasan Andalus, wadda yana da baiwa matuƙa, baiwan da su kansu Turawa suna tunanin ko ba ma mutum ba ne shi, sabira da irin iliminsa da irin kwanyansa da irin baiwan da Allah Ubangiji ya masa. Dama kuma bil haƙiƙa idan mutum ya bibiye tarihu adabil andalusi zai samu irin yan baiwa irin waɗannan wanda Turawa ne su da musulunci ya shiga ya mai da su Larabawa, kuma ya mai da su malaman musulunci wanda ana tutiya da su a duniya, wanda ba za a mance da irin su Ibn Khaldun ba. Ibn Khaldun wanda yake da muqaddima, wanda an ce wannan muqaddima na Ibn Khaldun din an saka ɗan ba ne an rubuta muqaddima, za a rubuta mujalladatu daga muqaddima yayi wafati. Amma idan ka ɗauki muqaddiman zaka ga yadda ake zuba aiki, wanda wannan aikin kawai ka san baiwa ne na Ubangiji, ba wai wato niɗaƙi ne na ɗan adam ba, akwai inaya rabbaniya a cikin haka ɗin. Na'am, shine Qadi Iyad yake faɗi mana wa sidqi zanni wan nazaru lil awaqibi wa masalihin nafsi, da kuma ganin wato tunanin ƙarshen abubuwa, tadabburul awaqib, tunanin ƙarshen abubuwa. Malaman falsafa suna faɗi cewa mai hankalin da ya fi kowa hankali shine alladhi yatadabbaru awaqibil umur, wanda yana tunanin al'amura yaya ƙarshen su zai kasance. Kada kullum a jahili gafili shine kullum tunaninsa ya takaita ne kawai yaya zai iya samu manfa'ansa na yanzu yanzu. Amma shi mai hankali idan ya kalli abu to yakan kalli abun ne daga farko har zuwa ƙarshe, sai ya yi fana'in al'amarin sai ya dawo ya yi baƙa'i cikin al'amarin. Ma'ana sai ya tabbatar da abun ya ƙure, in ya ƙure kuma yaya za a koma. Ta nan ne ake samun ilimin ma'arifa da haƙiƙa. Shi arufi yakan kalli kaunu ne a matsayinta na gaskiya, sabila da kaunu gaba ɗayanta babu ne a gaban Ubangiji. La wujuda li shay'in ma Allah, ba wani abun da yake da samuwa tare da Allah ta'ala, komai da komai babu shi. Allah samuwansa shi kadai ne. Ina samman suke, ina kasan suke, dukka za su gushe kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa za su gushe. Samuwan Allah kadai shine samuwa. To tunda samuwan wani Allah ba samuwa ba ne, samuwa ne na muhdasi wanda yana da zawali, shikenan sai ya tabbatar da tabbatuwan samuwan Ubangiji. Allah shine samamme, la wujuda ma'a wujudillah, babu samuwa tare da samuwan Allah. Wannan shine ma'arifa, kuma wannan shine haƙiƙa a gurin malaman sufanci, ba wai wahadatul wujudi kamar yanda wasu suke da irin wannan aƙidan, kuma wasu suke zaluntan wasu da yawa daga sufaye su ce aƙidan sufaye ne wahadatul wujudi ba. A'a, ba komai da komai Allah ba ne a gun sufaye, a'udhu billah, wannan kafirci ne. Shi sufi a gurinsa komai zai kare ya ba samuwan Allah ta'ala. Wannan kuma Allah Ubangiji shi ya faɗa, kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai kare, samuwan Allah Ubangiji kawai shine zai tabbata. Shine yake faɗi wasidqu zanni wan nazaru lil awaqibi, da hangen ƙarshen al'amura. Wato duk abin da za ka yi ka hangi menene zai faru da kai daga ƙarshe. Na saba ma Allah, to idan na saba ma Allah ƙarshen ta me zai biyo baya? Allah zai azabtar da ni. To na haƙura mana kawai na ɗan ƙaramin lokaci akan na je na dawoma cikin azaba. Shi yasa suka ce mai hankali shine wanda, wato mai hankali shine wanda daɗin saɓon Allah ya fahimci cewa daɗin saɓon Allah zai gushe, zunubin zai dawwama. Wahala na biyayya ma Allah zai gushe, daɗin zai dawwama. Ma'ana duk wani daɗi, ina zina ne, to idan ka yi zinan na awa ɗaya ma daɗinsa ya gushe, laifin kuma na nan. Idan ka yi sata na wani lokaci kuɗin zai ƙare, laifin kuma yana nan. To sai ka duba ka ga cewa wato daɗin abin da ka girba ɗin zai ƙare kuma laifin yana dawwama. Wannan duk yana cikin nazarul awaqibi, wanda da yawa idan mutum yana tadabburul awaqibi zai zama mai matukan taka tsantsan cikin al'amura, ba dai na zakewa cikin al'amura ba, sabila da ya san al'amari idan ta je ta je za ta kai shi zuwa ga sakamakon abin da ya aikata. Tunda duk wanda ya yi shuka to sai ya girbe abin da ya shuka. To haka duk wanda ya aiki akwai sakamakon aikin da ya aikata. Tadabburul awaqib wa masalihin nafs, da abubuwan da ya shafi maslaha na rai, wato abin da rai za ta gyaru da shi, abin da rai za ta samu arraqi. Tun da rai dama an halicce ta ne daga turbuɗaɗɗen ƙasa, to yaya za a yi ƙasan nan ta samu ɗaukaka, ta tashi sama, ta samu ɗaukaka, ta samu daraja? Yaya za a yi wannan ƙasan a goge shi, a hazzaba shi, a fitar da dauɗa daga cikin wato tacaccen abu. Shine al-imam, shine al-Alusi yake faɗi cikin daliyansa, yake cewa wa yufakku milha alladhi qashabahu hatta ya'udu ila safa'i kama budi. Idan mutum ya shiga cikin ɓangaren sufanci, da a ɓamɓare milha, taɓo taɓo wanda qad shabahu ya lulluɓe jikinsa, hatta ya'udu ila safa'i kama budi, har sai ya koma zuwa ga tsarki kamar yadda aka fare shi. Na'am, to shine masalihin nafs, ya za a yi ka samar da masalih makanka, ka fahimci abin da ranka zai samu gyara da shi a duniya da lahira. Wa mujahadati shahwa, da yaƙi da sha'awa. Wannan sha'awa ɗin da mutum yake ɗauke da shi, wanda Allah ya ajiye shi cikin ɗan adam, ba wai daraja ne ma ɗan adam ba sha'awa. Sha'awa kaskanci ne, sha'awa kaskanci ne. Sabila da sha'awa takan gusar ma mutum da hankalinsa domin ya biya ma, ya yi ishba'u ragabacin nafsi, ya biya ma nafsu nasa bukatanta. Shi yasa manzon Allah yake cewa wato madalla da mutumin da yake zamantowa ya shiga taitayinsa lokacin da yake fishi, ya shiga taitayinsa hina yagdabu wa hina yarhabu wa hina yashtahi. Lokacin da yake kwaɗayi ya shiga taitayinsa, lokacin da yake fishi ya shiga taitayinsa, lokacin da yake tsoro ya shiga taitayinsa, haka lokacin da yake da sha'awa ya shiga taitayinsa. Sha'awa makauniyar abu ce wanda idan ta tsinkayo komai da komai gusar da shi take, sai idan mutum ya samu at-tanabbuhu wal yaqadha, ma'ana ya samu fadaka kuma ya samu warwara cikin wasaka, sannan mutum ya gane illan sha'awa. Shi yasa Allah Ubangiji da ya lissafo abubuwan da aka ƙawata su na sha'awa ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Malaman tafsiri suka ce da Allah Ubangiji ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawatar wa mutane. Sai malaman tafsiri suka ce ai mafi yawa idan kaga an yi amfani da kalman zuyyina a Alqur'ani, to da ka samu abin da shaidan ya fi so ne. Tunda da ka ji Allah yana cewa zayyana lahumu shaytanu su'a amalihim, shaidan ya ƙawatar musu da munanan ayyukansu. To ashe wannan ƙawatar wanda aka yi na sha'awan ba wai Allah ne ya ƙawatar ba, a'a, Allah cikin kaddara ya saka haka, amma kuma nafsu ce da shaidan suke ƙawatuwa da waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa mutum idan ya kai ya kai da daraja da makami gurin Ubangiji, zai fi ƙarfin sha'awansa, zai fi ƙarfin komai nasa, nafsun ma zai fi ƙarfinta, zai mai da nafsa a gurinsa kamar doki ne, ya ja linzaminta ta tsaya, ya saki linzaminta ta tafi lokacin da ta ga dama. Shine ai Imam al-Busairi yake ce malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahul kailu bil lujami. Me ke gare ni da mai da kaina min ghawayatiha, daga halakanta, ma'ana karkacewanta ga barin bin Allah, kama turaddu jimahul khayl bil lujami, kaman yadda ake dawo da kan doki da linzami. Da nafsu da doki suna kama. Shi yasa a gurin Imam al-Busairi yayi amfani da doki a wajen wato a wajen wannan isti'ara din, zan ce ko kinaya din, yayi amfani da doki sabila da nafsu suna kama da doki. Idan an sake doki, an sake masa linzaminsa, sai ta gudu. Idan an riƙe linzami sai ya tsaya. To haka nafsu take, in ka sake mata linzami sai ta yi ta gudu, sai ta je ta jefa ka a cikin kwazazzaban wuta da halaka. Amma idan ka riƙe linzamin ta kamata dokaciya, to sai ta tsaya, sai ba za ta ci gaba da abin da take yi ba. Shi yasa ya ce wa nafsu katifili in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafdimhu yanfatimi. Shi rai kaman jinjiri ne, idan ka raine shi akan sabo zai yi ta yi ne, ba zai bari ba. Dan tuba ka gagara tuba din, zan bari ka gagara bari din. Amma in ka yaye shi kace ya bari, ka bari, ba za ka sake yi ba, ya yayu kenan. Kamar yadda jinjiri daga ran da ka yaye shi dai yi ta kuka, dai yayi ta maka marisa na dan sati ɗaya, daga nan kuma ya bar kukan ya dawo normal, ba zai na neman nonon ba ma. To haka nafsu take, in ka hana ta laifin da ta saba tana aikatawa, da ta yi ta san ta yi, ta yi ta mararin ta yi, ka danne ta ka hana ta yi, nan da wani lokaci za ka ji ka saba baka bukatan haka din ma. Shine mujahadatu shahawa, yaƙi da sha'awanka. Na'am. Wa husnu siyasa, da kyan siyasa, mu'amala. Siyasa ma'ana kyan mu'amala. Wa tadbir, da tunani, hange. Waqtina'il fada'il, da tara da aikata, wato samun wadatuwa da alfada'il, abubuwan da suke da fifiko.
Menene iktina'ul fada'il? Allah Ubangiji bai haramta maka kaza ba, amma wannan kazan yayi kusa da ya zama makaruhi ko kuma makaruhi ne. Makaruhi kuma ba a rubuta zunubi idan mutum ya aikata, sai ka ce kai makaruhin ma ba za ka aikata ba. Kai kowane abu idan ka zo ba da ka ɗauki mafi sauƙi ba ne, ko ka ɗauki wanda yake tsaka-tsaki, ko ka ɗauki abin da ya fi daraja, ko ka ɗauki wanda yake tsaka-tsaki, ko ka ɗauki abin da ya fi daraja. Iktina'ul fada'il, yanda za ka samu duk abubuwan da suka zama mafi daraja, mafi girma, su za ka na tsohurin su, kana neman su. Wa tajannubir raza'il, da nisantan abubuwan da ya zama na kaskanci. Ar-raza'il jam'i ne na ar-razila, ar-razila kuma shine kaskanci, muradifu ne na kalman adh-dhalla, al-madhalla. Na'am. Wa qad asharna ila makanihi sallallahu alaihi wa sallama wa bulughihi minhu. Hakika min yi nuni dangane da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dangane da abubuwan da aka ambata su a baya: wujudul fitna, isabatu wal isabatu, wa sidqu zanni, wan nazaru lil awaqibi, wa masalihin nafsi, wa mujahadatu shahawa, wa husnul siyasa. Malam ya ce mun ambaci darajojin annabi a abin da ya shafi wa'innan wasu bangarori daga wannan abubuwan da ya ambata. Wa bulughihi minhu, da yanda manzon Allah ya isa zuwa ga waɗannan abubuwan. Wa min al-ilmi al-ghayat al-quswa allati lam yablugha basharun siwahu, da kuma ilimin da Allah ya bashi wanda yake al-ghayatul quswa, ƙwaloluwan mataki, ƙwaloluwan mataki wanda lam yablugha basharun siwahu, dan adam dai in ba manzon Allah ba, babu wanda ya isa ya je wannan makami din na ilimin manzon Allah. Shi yasa Imam al-Busairi cikin Hamziya yana yaban Sayyidina Rasulullahi akan mi'rajin sa, ya ce: rutabun tasqutul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Darajoji ne wanda tasqutul amani hasra, buri ma yana, wato yana samun tabewa in yayi tunaninta. Wato mutum mai buri yayi burin ya samu wannan ma, shi da kansa yakan ji ya tabe. Dunaha ma wara'ahunna wara'u, ba wani gaba dan a gaban darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya taro shi na matsayi da girma wanda annabawa ba su da shi. Shehu Ibrahim yana cewa: wa aina duwan min za, wa aina kalimuhu, wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu, fa sirrun sarabi sirri lisirri wahdahu, fama samma illa alhaq wa sirru lahutu. Matsayin annabi da girman annabi da makamin annabi. Wa aina duwan min za, wa ke maganan duwa, innaka bil wadi al muqaddas duwa. Wa aina kalimuhu, wa ke maganan kalimu, ya wuce makamin kalimu. Wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu, ya shige makamin wanda aka yi munajati da shi a cikin kifi, annabi Yunusu kenan. Wa zannunu iz zahaba mugadiban fa zanna allan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu. Wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Shehu ya ce a ƙarshe fa sirrin sarabi sirri li sirri wahdahu, sirrin nan na ilimin manzon Allah da abin da manzon Allah ya samu a mi'raji sirri ne yayi siryani a cikin sirri. Fama samma illa alhaqu, babu komai a wannan sirrin illa alhaqu sai alhaqu, wa sirru lahutu, sirrin lahutu ne. Wannan kuma abubuwa ne da ya shafi ilimi na rumuzu na malaman sufanci, wadda idan mutum yana cikin wannan ɓangare din zai iya ɗanɗano abubuwan da Maulan Shehu Ibrahim yake ishara a kansu a wannan ɓangare ɗin. Shine ya ce mana Alqadi Iyad: wa min al-ilmi al-ghayat al-quswa allati lam yablugha basharun suwahu, ilimin da ke ƙwaloluwan mataki wanda mutum bai isa wannan matakin ba in ba manzon Allah ba. Wa iz jalaluhu mahallihi min zalika, sabila da matsayinsa daga gurin haka Allah Ubangiji ya tabbatar masa jalalansa a wannan muhallin Allah ya ajiye. Wa mimma tafarra'a minhu mutahaqqiqatun inda man tatabba'a majari ahwalihi wa ittiradi siyarihi. Wa mimma tafarra'a fihi, daga abin da kuma ya rissantu minhu daga gare shi, mutahaqqiqatun tabbatacciya ne, inda man tatabba'a majari ahwalihi, ga mutumin da ya bibiyi magudana na ahwalihi, yanayoyinsa sallallahu alaihi wasallam, wattirada siyarihi, da kuma wato abin da aka rawaito Na sirorinsa, wato abin da ya zo na sirorinsa. Wa tala a jawami a kalimihi, ga kuma wanda ya bibiyi jawami, wato dunkulallun magana wadda Allah ya tara ya ba ma manzan Allah. Shine aka bashi zai faɗi magana ɗaya, wannan maganan sai an yi sharhi sama da 1000 ba a ƙarasa warware wannan maganan ba. Wannan sai sayyidina Rasulullahi. Daga cikin abubuwan da ya ce Allah ya bashi ba a ba mu annabawan da suka gabace shi ba, ya ce utitu jawami alkalimi, an bani dunkulallen magana, wato an bani maganan da ke cure wanda sai an yi ta magana da yawa a warware irin waɗannan maganan. Za ka gansu da yawa cikin maganganun manzon Allah, la yuldagul mumini min juhurin marrataini. Za ka ga magana ne wannan mai girma mai nauyi, wanda su ma malaman falsafa an ba su ilimin da za su je su yi ta aiki a kai. Ko a habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma, wa abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Da ka ga maganganu ne masu nauyi. Ko hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce almunbattu ma ardun qata'a, ko menene ruwayan hadisin ya ce ne, wato zaka samu wa'innan ire-iren wa'innan da yawa cikin maganganu na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, maganganun da sai kila ma ko balarabe ne sai an yi masa, kai balarabe ma sai an masa bayani, tunda sahabban manzon Allah larabawa ne, amma manzon Allah zai faɗi magana da yawa sai su ce me kake nufi da wannan magana, me wannan maganan yake nufi. Akwai hadisin da manzon Allah ya ce iyyakum wal khadaratid diman. Sahabbai suka ce wamal khadaratid diman? Manzon Allah ya ce al mar'atu allati tanbutu bisu, na hane ku da khadaratid diman. Suka ce waye khadaratid diman? Yace al mar'atu allati tanbutu bisu. To irin wannan da aka samu an ba wa sayyidina Rasulullahi jawami'ul kalim. Shine Qadi Iyad yake ce ga wanda tala'a ya binciki, yayi research, yayi mutala'a a jawami a kalimihi, dunkulallun maganganu da aka ba masa sayyidina Rasulullah, wa husna shama'ilihi, da kyawun ɗabi'unsa, wa bada'i asirihi, da kuma ƙawatattun tarihinsa, sirarsa, wa hikama hadisihi, da hikima irin na labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai ma suka ce idan manzon Allah yayi magana kaji, to saboda daɗin hikiman maganan manzon Allah ba za ka taɓa mance wannan magana ba har abada. In manzon Allah ya yi magana ka ji daɗin magana, ɗanɗanon maganan ba zai sa ka mance wannan maganan ba har abada. Wa ilmahu bima fi taurati wal injili, da ilimin da Allah ya ba wa manzon Allah dangane da abin da ke cikin littafin attaura da littafin injila, wal kutubal munazzala, da littattafan da aka saukar da su wato ma'annabawa kamar suhufi Ibrahim, wa hikamal hukama, wa hikamil hukama, da hikima irin na masana hikima, wa siyaril umamil kaliyati wa ayyamiha, da irin yadda manzon Allah yake ba da labarin al'umamil khaliya, al'umman da ta wofanta, wa ayyamiha, da kwanakinsu, kaman Adawa, kaman qaumu Tubb, kaman al'aika, kaman manya-manyan da aka yi su a duniyan tarihi, kaman irin su Zulqarnaini da makamantansu, duk sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsu. To kowannan zai sa mutum idan dai Allah ya haska zuciyarsa da hasken imani, yayi imani da manzon Allah. Wannan annabi shine annabiyul ummiyu, annabin da bai taba zuwa karatu ba, bai taba barin garinsa ya je wani waje sunan karatu ba. Shi dai ya taba zuwa fatauci garin Sham, kuma fataucin ma sau ɗaya aka je, tunda aka dawo ba a koma ba. Amma da ya zo sai ya ba da labarin annabawa 124,000, ya ba da labarin manzanni 310,000, ya ba da labarin ulul azmi, ya ambata wasu cikin littafin da Allah ya turo shi da shi. To yaya aka yi manzan Allah ya san wannan? Abinda za mu tambayi ‘yan uwanmu Nasara kenan, abinda za mu tambayi ‘yan uwanmu Kirista kenan, abinda muke tambayan ku shine, idan manzon Allah ba annabi ba ne, yaya aka yi ya san labarin Annabi Isa? Yaya aka yi ya san labarin Maryamul Azra? Yaya aka yi ya san labarin Annabi Musa? Kuma duk kuma kun yadda da Annabi Musa, kun yadda da Annabi Sulaiman, kun yadda da Annabi Dawud, kun yadda da duk annabawa, amma Annabi Muhammadu ne ba ku yadda da shi ba. Wallahi Imam al-Busairi yayi gaskiya, ya ce law jahadna juhudakum lasawaina awalil haqqi bid-dalal istiwa'u.
Da yanda kuka ƙaryata annabinmu, mu ma mun ƙaryata naku annabin, da mun zama daidai. Amma mu mun yi imani da dukkanin annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Annabi ya ce ba mu raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni gabaki ɗayansu. To ashe da manzon Allah ba annabi ba ne, babu yanda za a yi wanda ya fito cikin Laraba wanda ba su da ilimi, wanda suka iya rubutu da karatu ma ba su shige su bakwai ba ko su 10, gaba ɗayansu ba su shige haka ba, ya fito daga cikinsu ya ba da labarin yadda ake kera ɗan adam a cikin mahaifiyarsa daga mataki kaza ya koma mataki kaza, 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan summa yakunu har zuwa kwanakin da zai cika a mahaifan mahaifiyarsa. Sai da sayyidina Rasulullahi ya ba da labarin kwanakin da zai yi da yanayin komawa da zai yi daga mataki kaza zuwa mataki kaza har a hura masa rai. Wallahi in manzon Allah ba annabi ba ne, babu yanda za a iya san wannan abu, ba yanda za a iya san wannan abu. Amma sai dai imani ne, haske ne Allah yake ajiye shi a cikin zuciya. Idan Allah ya haska zuciyanka da hasken imani sai ka yadda, idan kuma Allah bai haska zuciyanka da hasken imani ba sai ka yi ta karyatawa. Mu dai mun yi imani da shi, kuma muna son sa fiye da ƴaƴanmu da matanmu da dukiyanmu, muna son sa fiye da duniya da lahira, kai muna son sa fiye da aljanna. Wallahi annabi ya fi mana aljanna. Da za a ce ga annabi ga aljanna, wallahi sai mu riƙe annabi mu ce in ba zai shiga ba ba za mu je ba, dan shine aljannan mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine Qadi Iyad yake faɗi, ya ce kaman mutumin da yayi mutala'a a abin da ya shafi husna shama'ilihi, bada'i asiyarihi, hikama hadisihi wa ilmihi bima fi taurati, da abin da annabi yake da shi na ilimin abin da ke cikin at-taura, wal injili da injila, wal kutubil munazzalati da littattafan da aka saukar da su, wa hikamil hukama'in da hikima na masu hikima. Shine Imam al-Busiri yake cewa annabiyul ummiyu afdalu man asnada anhu ar-ruwatu wal hukama'u. Annabin da ake ce masa al-ummiyu, wanda bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba, ba dan bai iya ba. Dan zan yi gyara ma yan uwa da suke ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, wallahi ya iya, ya fi kowa iyawa, amma dai bai taba yi ba, dan kar yayi a ce ya koyo ne. To annabin da bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba, afdalu man asnada anhu al-ruwat wal hukama'u, shine mafi girman wanda malaman ruwaya suka dangana isnadi gare shi, malaman hikima suka dangana isnadi zuwa gare shi. Wasiyaril umamil khaliyati wa ayyamiha, da sira na al'umma wadda take tawfanta, wa ayyamiha da kwanakinsu, wa darbil amsal da buga misalsalai, wanda za mu samu darbul amsal da yawa cikin maganganun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daga cikin darbul amsal wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yake yi dangane da mutumin da yake tuba, annabi ya ce Allah Ubangiji yana maraba da bawan da ya nemi gafara. Sai annabi ya buga misali ya ce fiye da misalin wani mutum da ya fita akan raƙuminsa zai tafiya, ya tafi cikin sahara, raƙumin nasa tana ɗauke da ruwansa da abincinsa da mata'insa yadda zai isa har gun da zai je. A sahara kawai sai raƙuman nasa ta ɓace, kuma gaba jeji baya jeji, babu kowa. Ya yi neman duniya ya rasa raƙuminsa, kuma babu ruwa a kusa babu a nesa, babu ruwa a kusa, ruwa yana nesa kai. To kaga idan babu ruwa kuwa a kusa, saharan da ka san kana da tafiya alal aƙalli kilomita 2000, kuma gashi baka da ruwa baka da guziri, ai sai dai ka zauna ka jira mutuwa kawai, sai dai ka zauna ka jira mutuwa, ga zafin rana ga kishin ruwa da sauransu. Annabi ya ce to misalin bawan da ya nemi gafaran Allah kamar misalin wani mutum ne da yana tafiya a sahara tare da raƙumansa tana ɗauke da abincinsa da abin shansa, raƙuman ta ɓace, ya nemi raƙuman ya rasa, daga ƙarshe ya kwanta a ƙarƙashin bishiya yana hutawa, ko kuwa yana kwance dai yana tunanin yadda zai fada a ciki na yanayi, kawai yana buɗe idonsa sai ya ga raƙumansa a kansa. Tsabar ruɗewa sai ya ce Allah kai ne bawa, ni ne Ubangiji. Wannan misali annabi ya bayar. Da wannan ne malaman sufaye suke cewa to ai an samu hujja na abubuwan da waliyai suke yi na shatuhatu da kamriyat. Ma'anan shatuhatu da kamriyat, sufi waliyi ya faɗi wani maganan da a hankalinka ya zauce hankalinka, sai ka ce masa ma jininsa ya halatta, sai ka ce jininsa ya halatta, amma kuma ba haka yake nufi ba. Kamar yadda idan mun ɗauko littafin Ibn Taymiyyah al-Ubudiyya, Za mu ga Ibn Taimiyya ya yalwata bayani akan wannan, ina tsammanin a shafi na 207 ne. Yana cewa idan mutum ya tafi cikin fana'i na alfana'u an iradati siwa, zai kai ga zai ɓace bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, har ya tabbatar da samuwan wanda shi ba kasancewa yayi ba, sai ya ga babu komai sai Ubangiji ko haya ɗaya. Wannan Ibnu Taymiyya yayi bayani akan wannan. Shi yasa kwanaki da na ji wani jahili yana maganan wai fana'i shine hakikan da yan dariƙa suke ce komai Allah ne, nace masa jahili ne wallahi, bai san menene ma addini ba, bai ma san menene maganganun malamai ba. Amma in yana son ya gani ko yana da awas salafiya ne, ya ɗauko al'ubudiyya ta Ibnu Taymiyya ya duba, zai ga bayanin da Ibnu Taymiyya ya yi akan al'ubudiyya mataki uku, wato bayanin da ya yi akan fana'i, fana'in ma kashi uku ya kasata, kashi uku mataki mataki ya kasata. Daga ƙarshe ya kawo abin da ke faruwa na shatwahatu, manyan kalmomi wanda akan wannan kalmomin jahilai suke ta ihu a kai, na maganganun da wasu suka yi a baya, wanda irin misali a ce maganganun Hallaju da irin maganganun Abu Yazid al-Bastami. Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da maganan Abu Yazid al-Bastami cikin al-ubudiyya din, uridu alla uridu illa ma yuridu. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ibara din, amma ɗalibi ya je ya duba, ba fagen da zan tsawaita bayani ne akan wannan ɓangare din ba. To akwai irin wannan, to shine sufaye suka ce haka. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin Al-Madarij as-Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya kawo wannan fana'i din da matakai na fana'i, ya kawo bayani akan shuhudi da matakai na shuhudi. Mai so ya gani ya je ya karanta, dan ka san ilimin sufaye na sufaye ne, ba kowane jahili ba ne zai shiga cikin maganganun sufaye ya ce zai yi wabarundo a ciki. Ba kowane jahili ba ne, sai dai kawai ya bayyana jahilcinsa. Amma makarantar sufanci makaranta ne mai zaman kanta, wanda shehunanka da kake intisabi zuwa ga su sun santa kuma sun bi wannan tafarkin, sai dai abin da ya faru da su ya faru da su daga baya kawai. Na'am. To shine malaman sufaye suke cewa wannan cewa da manzon Allah yayi, wato bawan saboda rudewa da ya ga ga raƙumarsa ta dawo da kayansa kuma bai tsammaci za ta dawo ba, sai ya ce Allah kai ne bawa, ni ne Ubangiji. Sai malaman sufaye suka ce to yaya zuhulin da bawa ke samu, kawai kwamar raƙumi ne ya dawo, bawa zai iya rudewa ya faɗi maganan da ba haka yake nufi ba, yana nufin akasin haka ne. To ai kuwa idan bawa ya yi zuhuli cikin mushahadan Ubangiji, zai iya faɗan maganan da akasin haka yake nufi kuma ba haka yake nufi ba. Kamar yadda Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan, ya ce idan waliyai ko kuma jazubi ya shiga halin jazba, yakan faɗi maganganun da ma iza saha an karahu, maganganun da idan ya dawo ya farfado ya dawo hankalinsa zai Musa ya ce ba haka yake nufi ba, kamar yadda yana nan cikin maganganun Abu Yazidin Al-Bustami radiyallahu anhu. To shine abin da yake faɗi mana a nan wajen, wa hikamil hukama'i wa siyaril umamil khaliyati wa ayyamiha wa darbil amsal, da buga misalsalai, wa siyasatil anam, da siyasa na al'umma gabaki ɗaya. Idan ka duba za ka ga sayyidina Rasulullahi siyasarsa wato siyasa ce da ta san kimma ta al'insaniyya. Manzan Allah bai fardanta ma wani sai yayi imani ba, la ikraha fid din. Manzan Allah bai daga takwabi akan wani ya ce masa dole in bai yi imani da shi ba sai ya sara kansa. A'a, manzan Allah ya daga takwabi ne domin ya kare faɗan yaƙi da shi da kafirai suke yi. Ya daga takwabi ne domin ya rama. Famani tada alaikum fa atadu alaihi misli ma atada alaikum. Lokacin da musulmai suka shiga cikin halin kunci a garin Makka, ina manzon Allah ya tura su su yi hijira? Habasha ya tura su gurin yan uwa Kirista. Suka je gurin yan uwa Kirista, sarkin Habasha shi ya ba su mafaka, ya ba su masauki. Daga ƙarshe ma sarkin Habasha ya zo ya yi imani, sabila da ya ji labari akan Annabi Isan da ke so, labarin da bai ma san shi ba a gurin manzon Allah. Domin lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tura wato sahabbansa su yi hijira zuwa ga Habasha ƙarƙashin jagorancin Ja'far ibn Abi Abdul Muttalibi, da suka isa, Abu Jahal ya tura yan gangane wadda da su je su yi ƙarya a gurin shi Najashi sarkin Habasha. Suka je gun sarkin Habasha suka ce to mu dai jagoran mu ya turo mu, ya ce mu faɗa maka waɗannan mutane kar ka ba su gun zama, Maƙaryata ne, suna zagin allolinsu, kuma suna zagin Annabi Isa ma, suna kaza, suna kaza. Sarkin Habasha ya yunkuru ya ce, da gaske annabinku ya muku wani magana akan Isa? Suka ce eh. Me ya ce muku a kansa? Ja'far ibn Abdul Muttalib sai ya fito ya ce, ai abin da yake faɗi shine abin da ya zo cikin suratu Maryam. Izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, waskul fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونه حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Da Najashi ya ji wannan sai ya ruɗe, sabila da ya ji labarin da bai ma sani ba akan annabin nasa Annabi Isa. Daga ƙarshe ma ya zo ya yi imani. To annabi yana da siyasa wadda siyasa ce da ta san mutuncin ɗan adam kuma take kiyaye kiman ɗan adam. Siyasa ce wadda ba a iya kawai annabi yana kiyaye iya musulmai ba ne, har wanda ba musulmi ba. Me yasa annabi yake hanawa a zagi Abu Jahal? La tasubbu Aba Jahal, kar ku zagi Abu Jahal. Ga Ikrama yana zuwa, kar ku zagi Abu Jahal. Kaga ai Abu Jahal kafiri ne. Me yasa a cikin Alkur'ani Allah ke cewa kada ku zagi dodannin kafirai sai su zagi Allah adwan bi ghairi ilmi? Sabila da wannan shine wato abin da Allah Ubangiji ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama da shi, wa taqriri shara'i, da tabbatar da shari'a. Ash-shara'i jam'i ne na shir'a ko shari'a. Wa ta'silul adabi an-nafsiyya, da kuma tabbatar da al'adabin nafsiyya, ladduba irin na rai, ladduban da mutum ya kamata ya lazimce shi cikin rayuwarsa. Wa shiyamil hamida, ashiyam jam'i ne na shima, wa shiyam da ɗabi'u, alhamida abun godewa. Ila fununil ulumi allati ittakhadha ahluha kalamahu sallallahu alaihi wa sallama fiha qudwatan, zuwa ga fannoni na ilimomi daban-daban wanda malaman wannan ilimin suka ɗibi maganganun manzon Allah suka mai da shi shine tubalin iliminsu, shine abun kwaikwayonsu a ciki. Duk ilimin da ka ɗauka cikin ilimomi, wallahi sai kaga sayyidina Rasulullahi yana da kaso mafi girma cikin wannan ilimi ɗin, kuma da iliminsa aka yi tasiri. Duk abin da yau turawa suke da shi na ilimi, suke ƙafafa, suke ƙoƙarin ma su ce su ne alloli a bauta musu. Dan bature ya kai matakin da yana ganin shi fa ya je gayatul quswa, sai dai a juyo a kalle shi. To wallahi duk ilimomin cikin ilimin manzon Allah suka ɗibo. Mai son ya ga bayani ya karanta tarih na Andalus, ya karanta abin da ya faru a daulatul muwahhidin, al-asrul muwahhidin, wato zango na ƙarshe cikin rayuwar musulunci, ko in ce rayuwar daular musulunci a ƙasan Andalus. Zai ga irin yadda suka yi badakala akan ilmoman musulmi, suka kwashi na kwashewa, suka bar na bari. Dukkan mutum idan yana buƙata ya je ya karanta zai ga wannan. Amma dai duk wani ilimin da ka gani mafi tsadan ilimi, an ɗibi ilimin ne daga cikin ilimin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine malam ya ce mana ila fununil ulumi allati ittakhadha ahluha kalamahu fiha qudwa, fannonin ilimi wadda ma'abota ilimin suka ɗauki maganan annabi shine abin kwaikwayo, wa isharatihi hujja, suka ɗauki isharorin annabi shine hujjansu. Kal ibara, kaman salon magana, ibara salo na magana, wa tibbi da likitanci, wal hisabi da lissafi mathematics, wal fara'id da gado, wan nasabi da nasaba. Wanda ina ga lokaci yayi, amma za mu buga misalsalai akan at-tibbi wal hisabi wal fara'idi wan nasabi a karatun da za mu karanta shi a gaba, irin yadda sayyidina Rasulullah ya ba da kaso mafi yawa, kaso mafi tsada a cikin ɓangarorin waɗannan ilimi din. Kuma yau duk ilimin da bature yake maka takama da shi yakan koma ne zuwa ga mathematics. To za mu ga irin yadda take da isti'sali, take da asali cikin abubuwan da sayyidina Rasulullah ya yi isharori a kansa da kuma manya-manyan malaman musulunci.
Ina ga lokaci yayi, za mu tsaya a nan wajen. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wanda suka ɗauki nauyin wannan karatu, Malam Yariman Masoya, Allah ya masa albarka cikin rayuwarsa da iyalansa. Maulanmu Shehul Islam Shehu Tahiru Bauchi, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya bashi yadda ke so cikin 'ya'yansa da iyalansa da almajiransa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.